Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana ci gaba da zanga-zanga a Afirka ta Kudu, inda jama'a ke neman gwamnati ta cika alƙawurkanta na samar da musu da gidajen kwana da kuma ayyukan yi. Sun kwashe sama da makonni 3 suna yajin cin abinci. Waɗannan ɗaruruwan fursunonin Falasɗinawa suna neman Isra'ila ta kyautata yanayin gidajen yarinta. Tanzania na gaba-gaba a duniya wajen samar da wake ga ƙasashen Afirka da Asiya. To ko ƙasar za ta iya ƙara yawan waken da take nomawa? Shugaba Trump ya gargaɗi mutumin da ya kora daga mukamin daraktan FBI da kada ya kuskura ya tsegunta wasu bayanai a kansa ga kafofin yada labarai. Mr. Trump ya yi gargaɗin ne ga James Comey a wani saƙon Twitter. Ga alama dai furicin nasa na da alaƙa ne da wata liyafar cin abincin dare a cikin watan Janairu, inda ya yi iƙirarin cewa Mr. Comey ya tabbatar mashi cewa FBI ba ta gudanar da bincike a kansa. Sai dai wasu na kusa da Mr. Comey ɗin sun ce da wuya ya bayar da irin wannan tabbaci.
Kwamitin hukumar leƙen asiri na ci gaba da binciken da yake yi. Kwamiti ne na mutane masu bambancin ra'ayi amma suke aiki tare. Shugaban kwamitin da mataimakinsa suna aikinsu tare kuma suna aikin su bisa nuna dattako, kuma korar Mr. Comey ba za ta shafi aikin nasu ba.
An ci gaba da jerin zanga-zanga a Afirka ta Kudu a duk tsawon wannan makon. Masu zanga-zangar waɗanda ke neman gwamnati ta samar musu da gidajen kwana da kuma ayyukan yi sun yi artabu da 'yan sanda a unguwannin marasa galihu da dama da ke kudancin Johannesburg. An kama mutane akalla 70. Gwamnatin dai ta amsa cewa lalle akwai matsaloli kuma suna buƙatar a warware su. Ga dai rahoton Isa Khalid.
Ƙura ta lafa bayan kwashe kwanaki ana zanga-zanga. Shugabannin al'ummomi da ke jin an yi watsi da su ne suka jagoranci masu zanga-zangar. Jama'ar sun yi ta zanga-zanga ne akan rashin cika alkawuran da 'yan siyasa suka yi musu. Suna son a sama musu gidaje da ayyukan yi. Zanga-zangar ta tsawon mako guda da aka yi wa lakabi da zanga-zangar neman cika alkawura ta rikide zuwa tashin hankali. Talauci da kamarin rashin aikin yi shekaru 23 bayan mulkin wariyar launin fata su suka tunzura jama'a da dama, abinda ke ƙara sawa gwamnatin shugaba Jacob Zuma matsin lamba. Jama'ar yankin Eldorado Park a kudancin birnin Johannesburg na jin gwamnatin ANC ba ta sauraren su. Wasunsu sun bayyana cewa rayuwa ƙarƙashin mulkin farar fata ma ta fi kyau.
Da farko, tilas ne gwamnati ta fara gina gidaje, sannan jama'a za su san gwamnati da gaske take. Amma idan ba su fara ba, to ba za mu daina ba har sai an biya mana bukatunmu.
Sama da shekaru 20 Liana Botha ke cikin jerin sunayen waɗanda ke neman gida daga gwamnati. Tana zaune a wani gida mai ɗaki ɗaya tare da danginta su 15.
Ina cikin baƙin ciki, ban jin daɗin duk waɗannan abubuwa. Mu matasa ba ma samun gida, sai dai mu zo gidan babarmu.
Muna wahala sosai a gidan nan, ban san ma abin da zan ce ba. ‘'Ya'yana ba su da aiki, ɗan allowance ɗin da nake samu ne muke laruwa a kai.
Akwai fargabar cewa miyagu na amfani da zanga-zangar don aikata laifuka, amma dai ƙorafe-ƙorafen masu zanga-zangar sahihai ne.
To a can gabar yammacin kogin Jordan ma ana shirye-shiryen gudanar da wata zanga-zanga domin nuna goyon baya ga ɗaruruwan fursunoni Falasɗinawa da ke gidajen kurkukun Isra'ila. Fursunonin dai sun shafe makonni 3 suna yajin cin abinci, suna neman masu a kyautata musu yanayin gidajen yarin Isra'ilar. Sai dai Isra'ilar ta ce bata damu ba, domin kuwa da dama daga cikinsu 'yan ta'adda ne. Ga Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
Kofin ruwa da cokalin gishiri ɗaya. Latifa ta bi sahun 'ya'yanta huɗu na yajin cin abinci. Dukkaninsu Isra'ila na tsare da su a matsayin masu fafutuka. Suna cikin ɗaruruwan Falasɗinawa fursunonin da ke yajin cin abinci akan yanayin da ake tsare da su.
Ta yaya zan yi farin ciki bayan ban san abin da yake faruwa da 'ya'yana ba da sauran fursunonin? Ina yajin cin abinci saboda dukkansu.
Dubban mutane ne suka nuna goyon bayansu a wajen wannan zanga-zangar da aka yi a Ramallah. A rikicin da aka kwashe shekaru ana yi, ba wani iyali a Falasɗini da ba a ɗaure wani nasa ba. Tsare Marwan Barguti bisa rawar da ya taka a boron Falasɗinawa na biyu ne ya jawo yajin cin abincin. Wannan kamfe ɗin da ɗansa ya fara a shafukan sada zumunta ya bazu. Fitattun Larabawa na shiga kamfe ɗin da ake kira shan ruwan gishiri.
To sai dai kuma Yahudawa na ɗaukar yajin cin abincin ta wata fuska daban. An kashe mai gidan Haɗa yayin da ita da ɗanta suka ji rauni a wani harin bindiga da aka kai shekaru 3 da suka wuce.
Kada mu manta cewa su 'yan ta'adda ne, suna son zuwa su yi kisa, don haka ya kamata su san wannan shine hukuncinsu. Ba sa son cin abinci, kada Allah ya sa su ci, wannan kuma matsalar su ce.
Isra'ila ta ce ba za a sasanta da fursunonin ba, kuma a wannan makon ne jami'anta suka fidda wani hoton bidiyo da aka naɗa a asirce wanda ya nuna Marwan Barguti na cin abinci a kurkukunsa. Iyalinsa dai sun ce bidiyon na bogi ne.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Hukumar Lafiya ta Duniya sun yi kiran neman agaji daga ƙasashen duniya domin su taimaka a daƙile yaduwar cutar Ebola wadda ta ɓulla a arewacin, wato a arewa maso gabashin ƙasar. An yi amanar cewar cutar ta halaka akalla mutane uku tun daga watan Afrilu. Sojoji masu ƙorafi a Ivory Coast sun mai da martani cikin fushi ga wata sanarwa da aka ba da kwatsam wadda ke cewa sun yi watsi da bukatunsu na gwamnati ta biya musu wani alawus. Sojojin sun yi harbi a sama tare da datse wasu hanyoyi a biranen Abidjan da Bouake. Ma'aikatar tsaro ta ce majalisar tsaron ƙasar na taro kan yadda za ta bullo wa lamarin. Ƙasar Tanzania na gaba-gaba a duniya wajen noman wake da fitar da shi zuwa ƙasashen Afirka da na Asiya. Ana noman waken ne a gonaki masu faɗin hekta miliyan 1.300. Sai dai masu bincike sun yi amanar cewar ƙasar ta Tanzania za ta iya noma wake mai yawa fiye da abin da take nomawa a halin yanzu. To BBC ta ziyarci yankin Kagera inda aka fi noman waken domin ganin halin da ake ciki. Kadar rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Suna aiki ne da irin su fatanyu. Abin mamakin kuma da hakan manoman Tanzania suka zama gaba-gaba wajen noman wake a nahiyar. Kimanin ton 100,000 na waken ake nomawa a gundumar Kagera a kowace shekara, abin da ya sa gundumar ta zama kan gaba a ƙasar. Akasarin manoma a nan sun dogara ne da aikin gandu da kuma ƙananan kayan aiki, abin da ya sa suke noma eka 2 zuwa 3 kaɗai. 'Yan kaɗan ne daga cikinsu ke da halin mallakar kayan noma na zamani.
A eka ɗaya ina noma buhu 3 zuwa 4 da ƙananan kayan aiki. Amma da tsarin noma na zamani ina samun wake buhu 6 zuwa 9.
Cibiyoyin binciken aikin gona kamar wannan suna taimaka ma manoma. Cibiyoyin suna gwajin wasu irrai da kuma horas da manoma dabarun noma na zamani. Sun yi amannar cewa Tanzania tana da dukkan abubuwan da take buƙata na zama kan gaba wajen noman wake da safararsa a nahiyar. Wannan ɗan kasuwar yana safarar wake ton 6 zuwa ƙasashen Afirka biyar da kuma Birtaniya. Ya ce kasuwar tana da yawa.
Akwai kasuwa da yawa, sai dai akwai buƙatar mu noma wake mai inganci. Ƙalubalen a nan shine akasarin manomanmu ba sa noma wake mai ingancin da muke buƙata don kaiwa kasuwanni.
Yana da wahala sosai a iya sanin hakikanin adadin wake da Tanzania ke safarar shi zuwa wasu ƙasashe. Amma a wannan iyakar ƙasar da Uganda da ke yankin Kagera, ana kai ton-ton ɗin wake da yawa zuwa makwabtan ƙasashe irin su Burundi da Uganda da kuma Sudan ta Kudu.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka Everton na fafatawa da Watford a gasar Premier ta nan Ingila. A halin yanzu dai Everton ta ci ƙwallo guda, Watford kuma na nema. Ita kuma Chelsea tana fatan ɗaukan kofi ne tun a yau a karo na 13 idan ta doke West Brom. A halin yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. A wasan tennis kuma, Rafael Nadal zai fafata da Novak Djokovic a zagayen semifinals na gasar Madrid Open bayan Nadal ɗin ya doke David Goffin. Shi kuma Djokovic ya tsinci dame ne a kala lokacin da Kei Nishikori ya janye saboda rauni a wuyan hannunsa. To za ku samu duka labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.